To fa, sabon rikici yana nema ya ɓarke tsakanin ECOWAS da kuma ƙasar Nijar sakamakon shigar da ECOWAS ta yi wa ƙasar Nijar a zaman tattaunawar da aka yi. Ka jira ka saurari dukkan abin da ya faru a kan tattaunawar da aka yi tsakanin ECOWAS da kuma ƙasar Nijar. Kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ta yi tattaki ta shiga har ƙasar Nijar a wannan watan da muke ciki, 25 ga wata. Kamar yadda a yanzu haka za mu iya cewa wannan zaman yana nema ya kawo sulhu ne a ƙasar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙungiyar ECOWAS ta yi tattaki ta shiga ƙasar Nijar domin a yi wani sulhu da yake tsakaninsu. Kamar yadda a yanzu haka wani mummunan al'amari yana nema ya faru tsakanin ECOWAS ɗin da Nijar ɗin, duba da irin zaman da suke na tattaunawa a tsakaninsu. Idan ba za ka manta ba, a kwanakin baya ƙungiyar ECOWAS ta shirya tsaf domin yaƙar ƙasar Nijar ɗin, kuma ba don komai ba sai don juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar ɗin. Idan ba za ka manta ba, ita ƙungiyar ECOWAS tana goyon bayan a dawowa da Bazoum kujerarsa sakamakon abin da yake faruwa. Shi kuma yanzu haka sabon shugaban ƙasar, wato Abdurrahman Tchiani, ya ƙi ba da kujerar nan ga Bazoum. Hakan ne sa a yanzu haka ƙungiyar ECOWAS take jin haushin shugaban ƙasar Nijar ɗin kuma take nema ta yaƙi ƙasar Nijar ɗin. Sai dai a yanzu haka tattaunawar da aka yi ta jawo wani abu wanda mutane da yawa ba su ji daɗinsa ba, wasu da yawa kuma sun ji daɗi. A yanzu haka ga cikakken rahoton, ka saurara domin za ka ji dukkan abin da ya faru a dangane da zaman da aka yi. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Al'ummar Nijar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga naku ne da kullum Peace Ambassador. Jama'a, yau kira ne nake da babban murya. 25 ga watan Janairu, ko in ce Janvier, 2024. Wata rana ce wadda yau a tarihi mutanen Nijar da dukkan al'umman duniya suna jiran waga rana ta zo. Saboda mi? ECOWAS ta ga cewa ya kamata a yi wani zama wanda za a samu sulhun da mi wanda zai hiddo ma al'umman Nijar, talakawan Nijar cikin wani hali da ECOWAS ta tura su. Yau 25 a wanga wata ya kamata a ce delegation ta ECOWAS ta sabko ƙasar Nijar, inda za a tattaunawa a samu a gaya za a yi a hidda mana wannan takunkumin da aka sa mana ba tare da haƙƙi ko guda ba. Kafin in je ko ina, ya kamata mutane su gane cewa ECOWAS ta sa mana takunkumi ba bisa ga ka'ida ba. A duniya ba a taɓa ma ƙasa takunkumi ba irin wanda aka ma Nijar. Tun da ake a duniya ba a taɓa sa ma ƙasar duniya ba takunkumi irin wanda ECOWAS ta sa mana. Na ɗai, ECOWAS suka yi tsaye dole sai da aka yanke mana wuta, aka hana mu a shigo da magani, kuɗinmu wanda ke gare mu suka samu suka yi jelansu, aka rihe bododi ko ina. Duka wanga abin ECOWAS sun yi shi ba su kalli talakawan al'ummar Nijar ba. Saboda mi? Saboda wani interest ɗinsu. Sun manta cewa wagga tahiya da muke ciki tahiya ce wadda talakawa suka zaɓe ta. Yau 25 a wannan watan delegation ta ECOWAS ya kamata a ce sun zo Nijar a tattauna da su ina za a samu mafita, tun da dai mu 'yan ƙasa mun ci wanga mulkin mun bi shi. Kahin a je nesa, Ina so in nuna ma ECOWAS da dukkan wanda ke bayansu, rayuwar 'yan ƙasar Nijar tana nesa ta kasance cewa ECOWAS za ta tsara musu abin da za su yi. Mu mun yarda da abin da Allah ya yi saboda mun yi imani, mu musulmi ne. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Dan haka mu cin mu da shan mu bai ga hannun ECOWAS, ƙarya suke. Wanga abu yanzu muka fara kuma lokaci ne. Kira na shine dukkan al'umman duniya su shaida ta cewa ECOWAS ba ta sa komi a gabanta ba illa ta ga cewa ta ci zarafin 'yan ƙasar Nijar. Musamman ECOWAS abin da suke so shine su ga cewa sun tura talakawan Nijar a mahallaka. Wannan ƙungiya kowa ya shaida cewa ba ƙungiya bace ba wanda a ɗaukar da aka mata ita ce ƙarya ce. ECOWAS ƙungiya ce wadda Turawa ke bayanta. Sa'an nan a yanzu a maganar da ake, ECOWAS ba sa buƙatar komi illa su ga cewa sun tozartar da talakan Nijar. Wato sulhun da ake so a yi, ECOWAS ba sa buƙatar shi. Manufarsu ita ce, 'yan Nijar ku falka, ECOWAS so suke wanga takunkumin da aka sa a yi ta jan shi har mu kai har inda talakawa za su kai su matsu su zabar su ce a wanga abin ba su iya yi, to ƙarya ce. Al'ummar Nijar al'umma ce mai juriya, mai haƙuri, al'umma ce da ta zaɓan makanta neman incin kanta. Al'ummar Nijar ku yi tsaye, kokowa yanzu aka fara, goyon baya zuwa ga CNSP yanzu muka fara. Duniya ta shaida cewa da ECOWAS da son su da rishin shi duk guda ne. Waga tahiya mun zaɓe ta ko mun ce insha Allah ta'ala inci muke nema, kuma da yarda Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala Niger za ta je duk inda ƙasashen duniya ke zuwa wanda suka nemi incinsu suka ƙwace incinsu. Da haka al'ummar Niger ku yi tsaye, mun kori Faransa, mun gama da su, amma ina tabbatar muku cewa akwai baƙaƙen Faransa wanda muke tare da su, wanda suke ba ECOWAS duk wata dama saboda interest ɗinsu yau mulkin bai ga hannunsu. Insha Allah ta'ala wannan kunutun da ake yi miliyan 27 wanda suka yi suka nuna cewa wanga mulkin suna son shi, suka nuna cewa su yarda da duk abin da zai je zo. Don haka da ECOWAS da rashin shi da son su, insha Allah ta'ala ƙasar Nijar za ta samu nasara. Ƙasar Nijar za ta je duk inda ƙasashen duniya suka je wanda suka ƙwace incinsu. Wanga sako daga naku na yau da kullum ɗan wanku mai son zama lahiya, ku tura shi ko ina duk inda ya kamata saƙon ga ya kai, saboda mi 'yan Nijar su san cewa yanzu aka hawara kokowa. Wannan kokowa yanzu muka fara ta, kuma babu wanda ya isa ya canza mana alƙibla, babu ita. Don haka ECOWAS ku sani, da son ku da ƙin ku, ko ku so ko ku ƙi, insha Allah ta'ala ƙasar Nijar za ta kai gayya. Yau ya kamata a ce sun zo, amma suka yi ta munahicin su suka ƙi zuwa, kada ma a zamuna. Sai su ringa zuwa cikin RFI suna ƙarya, suna ne cewa Nijar ba ta ba su damar zuwa ba. Ƙarya suke. Takardu ga sunan an nuna an ba su damar su zuwa a zamana a yi sulhu, amma da yake duk ba haka ba ne ba su suke so. Burinsu shine su ga talakan Nijar ya halaka. To in Allah ya so ya yarda ko talakan Nijar ba ya ta mutuwa ba saboda kishirwa ko yunwa ko rashin kuɗi ko wani abu mai kamancin irin wannan. Talakan Nijar ya san abin da ya zaba. Ina kira gare ku uwa, ku ci gaba da haƙuri, mu yi tsaye. Ba a gwagwarmaya da jin daɗi, ba a taɓa gwagwarmaya ba kuma a samu nasara kai tsaye. Don haka kira na shine, jama'a mu san cewa kokowa ce muke ta neman inci. Ba ka taɓa samun incin ka ba tare da ka haɗu da ƙalubale ba. Allah Ubangiji ya ɗauki ƙasar Nijar ya kai ƙasar Nijar duk inda ƙasashen duniya ke zuwa. Mu haɗa kanmu mu san cewa kokowa yanzu muka fara, kuma insha Allah ta'ala za mu samu nasara. Wa ma min dabbatin wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Wannan kada ECOWAS su manta cewa mu musulmi ne, mun riga mun imani cewa abin da za mu ci da za mu sha da arzikin mu iya ga Allah.
Ƙaryar ECOWAS ta ƙara mana wani abu wanda Allah ya ba mu ba. Ƙaryar ECOWAS da wanda ke bayanta su ba mu wani abu wanda Allah ya ba mu, ko kuma ƙaryarsu su ƙwace mana abin da Allah ya ba mu, ko kuma su ba mu abin da Allah ya hana mu, su isa ba. Don haka, la patrie ou la mort, insha Allah ta'ala nous vaincrons. Le Niger reste debout. Et partagez ce message, la famille, ku tura shi duk inda ya kamata ya isa, har da ya isa ga duk wani da ke tare da ECOWAS ko karna ECOWAS su ji wanga saƙon. Ko kowa yanzu muka fara, insha Allah ta'ala za mu samu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru. Haka zalika ka ji dukkan abin da wannan bawan Allah ya bayyana a dangane da abin da yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙungiyar ECOWAS akan tattaunawar da suka yi. Muna fatan Allah ya haɗa kansu kuma Allah ya sa wannan abin da ake shirin yi na yaƙi kada ya tabbata. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.